Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Yanzu dai ga ƙasan Israel ta fito ta nuna ma duniya cewa za ta ƙara kawo hari wato ma ƙasan Iran, wanda ya jawo mutane da yawa suna ta maganganu cewa dama ai wannan yaƙin ba wai an daina shi ba ne ko an ƙi shi ba ne, dama suna ta neman hanyar da za su yi ne su rugurguza ƙasan. Wasu kuma gashi nan kun ji abin da wani shugaban irin 'yan wayan suka fito suke faɗi cewa America da kuma Israel ta kai ma wato ƙasan Iran hari, amma duk da haka ba abin da ya faru. To a ji tsoron Iran saboda me? Ba san abubuwan da suke shiryawa ba. Za ku dinga jin China na goyon bayan Iran, ga Russia na goyon bayan Iran. Yanzu ma haka nake muku magana yanzu a ƙasan Iran, a wani gari da ake kira Tehran, ga wato ƙasan Russia ta je ta ƙara buɗe embassy nata a wurin, wato embassy da za a dinga jin labarai da kuma ana ɗiban information da wasu abubuwa akan ƙasan da kuma yadda ƙasan take gudanar da wasu abubuwa, wanda ana ganin kamar kawai wannan abin Russia ta yi shi ne don kawai tashin tana neman rigima tsakanin wato Israel kenan, saboda mai an daɗe ana ta neman hanyar da za a kawo gaba tsakanin su ko su yi faɗa, amma har yanzu ba wani abin da ya jawo. To idan aka yi amfani da wannan hanyar wato da sunan an buɗe embassy, kun ga duk wani harin da ake kawo ma Iran kenan, wato Russia tana gani kuma tana kwashe information, wanda ba idan ma harin ta yi wuto ta aka kuskura aka kawo hari zuwa embassy ne, kun ga ba karaman tashi hankali zai ba. Wanda mutane da yawa sun fito suna maganganu cewa wannan abin gaskiya ana ta yin yaƙi, ana ta so a yi yaƙi ne a hankali, saboda mai kasan wato Israel ta fito ta nuna ma duniya kuma ta ba da tabbacin cewa sai an kawo ma wato kasan Iran hari, tunda sun ce su ba za su bar, za su dawo aikin wato nuclear mai sun za su ci da aikin ko za su yi resuming aikin mai sun shi nuclear power da suke ko nuclear weapon da suke so su kera ko su shiga da kerawa. Sannan kuma ga kasan yi wato Russia sai turo musu da wannan sinadaran uranium ne ake kira shi, suna ta turo wato kasan Iran. Kuma wannan abun an riga an san cewa instrument ne ko ce abu ne ko ce natural resources ne wanda an san kawai na hada nuclear weapon. Kuma yanzu wato kasan America kuma tana neman wani rigima tsakanin ita da China, wanda ya jawo cece kuce, mutane da yawa suna ganin kamar tashin duniya ne ko ake so a yi ko ce yaƙin duniya ake so a yi. Wasu sun fito suna maganar cewa America dai tana ta so dama ta yi faɗa da China, amma ta rasa ta wani hanya za ta bi. Kuma in za a bi gaskiya, China dai yanzu gaskiya ta mana America nisa, amma mutane da yawa ina ga wasu ba su gane ba. Idan kuka zo na kuka duba yanda Russia ke faɗa wato da ƙasan Ukraine, haka kazalika China ke faɗa da wani ƙasa da ke kusa da ita, ko wani gari da ke kusa da ita sunan Taiwan. Wannan Taiwan ɗin tana akwai ruwa tsakanin ita da China, kuma da abin da ya tashi daga wannan zuwa Europe har America aka. So akwai wasu wato jiragen ruwa ko jiragen abubuwan goods ko in ce kayayyakin America take bin wannan hanyar take shigowa China. Kuma idan ta bi wannan ruwan Taiwan ɗin, idan ta shigo China, in ta ma kai Taiwan, irin harajin da ake biya ba wani harajin kirki ba, sai su ga sun biya haraji dan kaɗan, da yake akwai munafunci tsakanin wato shugaban ƙasan Taiwan da kuma America, sai su dan biya wani haraji kaɗan, sai ka ga an bari kayan su sun shigo China. Amma kuma idan China ne za ta shiga America, ba ƙaramin haraji ake sake musu ba, wanda kuma mutane da yawa sun san da wannan abu a duniya. Amma kuma wai duk da haka kuma China na so ta ƙwace Taiwan, dan Taiwan wani dan ƙaramin wuri ne a wani gefen China, wanda ma ya kamata ce yanzu haka ma China ta ƙwace shi. Kuma insha Allah ina ga China za ta ƙwace shi. Wanda yanzu shine fa ya jawo fa yanzu America ke cewa idan China ta kuskura ta bari America ta shigo wannan lamarin, wai za ta ya ma maganganun ma ba daɗi. Ni kuma dama yaƙin na daɗe na suwa shi, dama China da America dama su bin da sun daɗe suna ta neman abin da zai ja musu rigima tsakanin su. To yanzu gashi faɗuwa ya zo daidai. China ne da Taiwan sun daɗe suna ta wannan rigima, amma har yanzu ba wanda ya san dama suna rigima na, amma yanzu sun fito ma duniya, sun nuna ma duniya. Wanda shugaban ƙasar America ya ce idan China ta kuskura ta ƙara takura ma Taiwan, za ta turo bama bamai ta bamba wato ƙasan China gaba ɗaya. Kuna ganin wannan abin zai yiwu? Wanda dama inda technology ne da wani abubuwan na kuran rayuwa yanzu dai a China ne a duniya ba irin ta, kuma ban tsammani akwai wani ƙasar da tafi China kan irin wani abubuwan ba. So kuna ganin kamar America wannan ba dai kawai empty threat ba ne? Kuna ganin wannan abu, kuna ganin zai iya yiwuwa? Abin da yasa kawai ni ma nace bari zo ya kun gani ma sama abin da aka faɗi wai cewa yana so ya bamba wato China idan ta ƙara sa hannu ko ta ƙara sa baki a tsakanin ita da Taiwan. Kuma Taiwan dama sun daɗe suna yaƙi, yadda kuka ga Russia ne da Ukraine, haka kazalika China da Taiwan suna su ma wannan rigima kuma akan wannan ruwan nan. Kuma shugaban ƙasan wato Taiwan mace ce, kuma ya kamata dama za a ƙwace, dan bai kamata ce mace tana irin mulkin irin wayannan ƙasashen ba. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi akacin bakin shi. Kar ku dai manta na gaya muku, duk wani mai son advert, talla, menene wasu ya ba duk gaba ɗaya sai duk sai mun DM, ya mun DM, ya san na taya shi. Idan kuma kamar irin mawaƙan nan da suke tasowa yanzu, upcoming artist, idan ka san kai kana waƙa ko wani irin talent haka, ka zo zan yi supporting naka, zan yi sa mutane su yi supporting, su yi following naka, kai ma a ji waƙoƙinka da wasu da daman su. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi akacin bakin shi.
Masoyana, ba zan iya bacci ba sai na kawo muku innan labaran saboda suna da matuƙar muhimmanci. Shi yasa na kasa kwantawa sai na kawo muku innan labaran. Na ƙarshen su ya shafi Najeriya, kuma abun bakin ciki ne, abun kuka, kuma abun Allah wadai, wanda sai kun kuka da idanunku. Zan fara muku da labarin Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci fa ta ja kunnen duk wata ƙasar da za ta taimaka ma ƙasar Yahudawa da taimakon yaƙi ko kayan yaƙi ko sojoji. Shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa wallahi duk.
Ƙasar taimaka ma ƙasar Yahudawa da kowane irin taimako domin ta yaƙe ta, waccan ƙasar ma bata tsira ba, za ta kai mata hari kuma za ta ƙaddamar da harin ban mamaki. Wannan dai gargaɗin ba da kowa yake ba, da ƙasar Amerika yake. Ƙasar China ita kuma ta mai da martani akan bayan da Donald Trump ya ɗazu na cewa zai kai mata hari. Ita bata mai da hankali akan harin ba saboda ba ta tsoron Amerika kuma ba wannan harin ne gabanta ba. Amma dai abin da dama Donald Trump din bai so, ta taimaka ma ƙawayenta da suke yaƙi da Amerika da Isra'ila. To shugaban ƙasar China Xi Jinping ya ƙara tabbatar da cewa bai da burin da ya wuce taimaka ma ƙawayen shi da kayan yaƙi da suka hada da jirage da sauran air defense system da sauran abubuwa. Wannan magana dai na san za ta ƙona ma Donald Trump rai a halin yanzu. Wannan shine martanin shugaban ƙasar China. Jama'a, a halin yanzu fa Donald Trump ya haukace saboda bayan ya lafta ma ƙasashen da suka halarci taron BRICS jiya harajin kaso 10 10, cikin su har da Najeriya. To yanzu ya ƙara lafta ma ƙasar Brazil da ta karɓi bakoncin taron gabaki ɗaya kaso 50 na haraji. Wasu mata da NAPTIP suka tseratar, waɗanda aka yi trafficking ɗinsu kuma in ce aka yi safarar su, aka ɓoye su a wani hotel a Katsina, sun tabbatar da cewa kullum sahiyar Allah ana tirsasa musu ko ana tilasta musu yi amfani da mazaje guda 20 a hotel a cikin jihar Katsina. Wannan abun Allah wadde ne, abun kuka ne kuma abun mai Allah. Na san waɗannan labaran za su ebe muku kewa cikin daren nan. Ni ne naku John Tech mai kawo muku rahoto da Gabas ta Tsakiya. Ina muku fata alkhairi. Kowa ya kwana lafiya. Sai
Wato zuwa yanzu fa ƙasar Rasha ta dawo da ma'amalar imbasinta tsakaninta da ƙasar Iran biyo bayan sulhuntawa da aka yi game da batun tsagaita wuta a yaƙin da ya gudana na tsawon kwana 12, inda ƙasar ta Rasha ta rufe imbasinta tun a ranar 15 ga wata biyo bayan farmakin da ƙasar Isra'ila ta kai a yankunan Iran wanda ya shafi guraren nukiliyanta da wasu gurare na gidajen mazauna ƙasar. Yayin da a ɓangare guda ɗaya mahukuntan Iran suke duba dokar ƙudirin hukuncin da ake yankewa wanda ya leƙen asiri a ƙasar biyo bayan tsamin dangantakarsu da ƙasar Isra'ila, wanda a baya-bayan nan ma mahukuntan ƙasar Iran sun kakkama wanda suka kasance masu leƙen asiri ne 'yan asalin ƙasar Isra'ila ko kuma 'yan asalin wasu ƙasashen wanda suke wa ƙasar Isra'ila leƙen asiri a cikin ƙasar ta Iran. A ɓangare guda kuma a yau ƙungiyar Ansarullahi na ƙasar Yaman wato Hezbollah sun tabbatar da samun nasarar ƙara nitsar da wani jirgi, babban jirgin dakon kaya mallakin ƙasashen Turawan Yamma a wannan rana. Ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya tabbatar da kashe babban kwamandar ƙungiyar Hezbollah a Lebanon biyo bayan wani kwanton ɓauna da suka yi masa, inda suka hari motarsa da drones nan take suka tashe shi a lokaci guda. Sai dai a ɓangare guda kuma shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila ya fito ya yi wasu kiraye-kiraye wanda ke kama da gugar zana, inda ya furta cewa duk masu son a ayyana two state solutions a yankin Gaza, ma'ana a bawa yankin Gaza ya zama wani sashi mai cin gashin kansa, ya ce wa'annan mutane maƙiyan ƙasar Isra'ila ne, inda ya bayyana cewa magana two state solution ba abu ne wanda ƙasar Isra'ila za ta amince da shi ba, domin ba komai zai dawo zai faru ba face rashin samun kwanciyar hankalin ƙasar Isra'ila, tsaranta da kuma ci gaban al'ummarta. Wannan kuma martani na shugaba Benjamin Netanyahu ya yi shi ne a lokacin da yake tare suke tattaunawa da shugaba Trump na Amerika a fadarsa da ke Washington DC ta ƙasa Amurka. Kiran kuwa ya biyo bayan ƙwarya-ƙwaryan ɗaura ɗan ba wanda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi a jiya biyo bayan ziyara ƙwarya-ƙwaryar ziyarar da ya kai zuwa ƙasar Ingila shi da matarsa a jiya, inda aka haɗa musu wata liyafa, inda ya yi amfani da damar gurin hura wuta akan firaministan ƙasar Ingila wato Starmer akan cewa wajibi ne fa a amince da ƙasar Palestine, inda ya ce wannan shine abu kadai da zai samar da ci gaba a yankin na Falastinawa tare da kawo ƙarshen zaman doya da manjan da yake kasancewa tsakanin yankin Gaza da kuma ƙasar ta Isra'ila. So amma a ɓangaren mayaƙan Hamas fa, babban kwamandan ƙungiyar Hamas wato Abu Ubaida mai magana da yawunsu a yau ya bayyana cewa babban kuskure na wauta wanda shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila zai yi shine amincewa da ci gaba da zaman sojojin ƙasar Isra'ila a yankin Gaza, inda yake cewa a halin yanzu ƙungiyar Hamas ta yi ƙarfi, ta yi jan wuyancin da za ta iya ci gaba da farmakar sojojin Isra'ila a dukkan lungu da saƙon da suka ɓuya, sai ta karkaɗe su baki ɗaya. To sai dai a ɓangare guda kuma a wannan rana fa shugaba Donald Trump na Amerika ya aike da wani babban jirgin dakon kaya wanda a cikin jirgin Aka tabbatar da cewa an aike da tarin ammunitions, ma'ana harsasai na bindigogi da kuma wasu manya-manyan motocin bulldozer wanda ake amfani da su gurin rushe manya-manyan gine-gine a yankin Gaza, inda ya ce za yi amfani da waɗannan abubuwa tare da wasu tarin ƙwarya-ƙwaryen missiles na harbawa, wanda ya ce ya ba wa ƙasar Isra'ila ne domin ta ci gaba. Inda shugaba Trump ɗin ya bayyana cewa ya aike da waɗannan tarin makaman ne zuwa ƙasar Isra'ila domin ƙasar ta ci gaba da kare kanta akan mayaƙan ƙungiyar Hamas da kuma kudancin Lebanon, mato 'yan ƙungiyar Houthi wanda suke kaiwa ƙasar Isra'ila hare-hare babu dare ba rana, tare da nitsar da manya-manyan jiragen dakon kaya a kan babban tekun Maliya na Red Sea. Sunana Sadiq Mahabir, naku dai na gargajiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.